Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Muradin zuciya, shirin White Blood Multimedia. Zainab Mai Agogo ita take gabatarwa.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, shirin da muke karanta muku littafin Aliyu Gadanga, wallafar Jamila Umar Janafti. Idan mai sauraro bai manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce lokacin da Ni'ima ta yi wa Aliyu magana, sai ya nuna mata cewa shi ɗin ba wani bane, idan za ta zauna da shi a haka shi kenan. Idan kuma tana ganin ba za ta iya ba, to ƙofa a buɗe take, babu lallai ba dole. Shi ba zai ɗauki wannan rainin ba, dan dama bai ce mata shi wani bane, shi kawai sojan Najeriya ne mai bawa ƙasarsa gudunmawa. Dole ne ma ta bawa Aliyu haƙuri, domin kace-kace ya yi mata, da ƙyar ta shawo kansa ya haƙura. Ta san halinsa sarai, ba shi da wasa. Shi yasa take kaffa kaffa da shi kada ta ɓallo wa kanta ruwa. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Ranar ɗaurin aure, ƙanin kwamishina ya kira shi ya ce masa ba za su ba da ɗiyarsu ga wanda bai da cikakken asali ba, sai ya ga dangin mahaifinsa dole. Idan ba haka ba, sai dai ya yi haƙuri don ba za su bayar ba. Kwamishina ba shi da yadda zai yi, dole ya ba shi goyon baya. Wannan shi ne musabbabin abin da ya faru a wajen ɗaurin aure, da yadda ɗaurin auren ya koma kan Azima. Mai sauraro, yanzu ne fa muka dawo asalin labarin namu. Don haka sai ku ci gaba da biyo mu domin jin yadda za ta kaya tare da Kaftin Aliyu Abdulnasir Tambar Buzu da kuma zaratan mata, wato Azima, Aziza da kuma Ni'imatullahi. Jabir ya daɗe a ɗakin Goggo suna hira, sai wurin ƙarfe 10 na dare da Goggo ta ga Aliyu ba shi da niyyar buɗe ƙofar ɓangarensa. Sannan ta fito da kanta ta isa ƙofar ɓangaren nasa ta hau bugawa tana faɗin, "Gadanga, ka zo ka buɗe ƙofar nan na ce ko?" Haka take faɗa cikin faɗa. Yana kwance akan ɗaya daga cikin kujerun falon. Ta yadda Allah ya taimake shi ma, lokacin da aka zo za a yi wa Ni'ima jeran kayanta, hanawa yayi, saboda ba zama za su yi a nan ɗin ba. Ce musu kawai yayi kada su damu, saboda gidansa na cikin bariki akwai komai, saboda haka kar su wahalar da kansu. Da ke dama ya riga da ya gyara ɓangaren nasa bayan ya ƙawata shi da kayan alatun more rayuwa. Yana jin buga ƙofar Goggo da maganarta, amma ya yi mata banza. Yana kwance kawai, gashin ƙirjinsa ya yi kwance lub da shi. Idanunsa suna limshe ne, amma ba barci yake yi ba. Damuwa tare da baƙin ciki ne ke nukurkusarsa. Shi yanzu ba ma ta Ni'ima yake yi ba, ta makomar rayuwarsa yake yi. Wai shin wane ne mahaifinsa? Idan da gaske Goggo take yi shi ba shege ba ne, to ina mahaifinsa da danginsa suke? Tambayar da har yau bai samu mai amsa masa ita ba kenan. Jin shirin nasa, Goggo ya sa ta matsa jikin tagar ƙofar tana faɗin, "Wallahi ko ka zo ka buɗe min, ko kuma na kira gardawa su zo su balle ƙofar, na shigo har ciki na ci maka mutunci. Tunda akan mace Gadanga za ka dinga ƙyale ni ina maka magana ko?" Ta faɗa tana kwafa. Ajiyar zuciya ya sauke, sannan ya miƙe jikinsa a sanyaye, ya buɗe limsassun idanuwansa. Bai san lokacin da ya furta subhanallahi ba, saboda yadda idanuwansa suka canja launi suka koma jajir. Jikinsa babu ƙwari, ya zo ya murza ɗin ƙofar ta buɗe. Bai bi ta kan Goggo da Jabir da ke tsaye ba, ya juya ya koma cikin falon ya zauna akan kujera yana kau da kansa kawai. Shigowa ɗakin Goggo ta yi tana faɗin, "Gadanga, Gadanga, sau nawa na kira ka?" Ko ɗagowa bai yi ba, cikin muryarsa ya ce, "Wai ni Goggo, dan Allah me na yi miki ne? Kamata fa yayi ki tausaya min. Na rasa masoyiyata, amma kin zo sai faɗa kike min." Ya faɗa yana wani taɓe fuska kamar zai yi kuka. Jikin Goggo ne yayi sanyi, ta ƙarasa gare shi tana faɗin, "Yo ai kai ne Gadanga wani lokacin daban haushi. Ai ni na ɗauka ba za ka wani damu ba, duba da yadda mahaifinta ya tozarta ku a gaban dubban jama'a. Wallahi in dai kana da zuciya bai kamata ka ji ɗacin abin ba." Tana faɗa tana zama kusa da shi. Kansa ya ɗauka ya kwantar akan cinyarta yana faɗin, "Ko ma menene Goggo, ke ma kin san ina santa duk da abin da mahaifinta ya yi. Na sani Ni'ima tana cikin wani hali a yanzu, saboda wallahi Goggo tana matuƙar ƙaunata, kuma wallahi ba za ta taɓa iya rayuwa babu ni ba." Ya faɗa yana damƙe hannun Goggo. Dungure masa kai ta yi da ɗaya hannun tana faɗin, "Wai ba na hana ka yi min magana da wannan yaren nasaran ba, sai na fara cin ƙaniyarka tukunna ko?" Ta faɗa tana ‘yar dariya. Bai tanka mata ba, ganin haka.
Haka ya sa ta hau shafa kansa tana faɗin, "Kar ka damu kanka kaji, Allah ya baka mace ta gari Salaha. Na tabbatar maka da cewa Azima za ta zame maka sanyin idaniya a nan gaba. Maganar mahaifinka kuwa, mu ci gaba da addu'ar nan Gadanga, idan akwai rabon sake haɗuwa Allah zai haɗa. Amma ina ji a jikina Abdul Nasir bai mutu ba, yana nan a raye, amma inda yake ne ban sani ba, Allah shi ya bar wa kansa sani." Ta faɗa idan tana cikowa da hawaye. Miƙewa Aliyu yayi yana kallon Goggo, sannan ya saka hannu ya shafa fuskar ta yana faɗin, "To Goggo, idan bai mutu ba yana ina? Ko ƴan uwansa babu wanda zaki iya tunawa? Ko ya taɓa faɗa miki?" Shiru Goggo ta yi, sannan ta sauke ajiyar zuciya tana faɗin, "Gaskiya bai taɓa faɗa min ba, sai dai yana yawan ambatar Agadas, domin ko a baya ya ce wa malam daga yankin ya fito. Amma ka san Agadas ba ƙaramin gari ba ne, kuma shekaru sun ja. Gaskiya mawuyacin abu ne a gano wanda ya san shi, sakamakon babu wata shaida da za ta bayyana hakan." Ta faɗa muryarta a sanyaye. Murmushin ƙarfin hali yayi yana kallon Jabir da ke tsaye yana kallon su cike da tausayi. Kau da kansa yayi yana cije bakinsa. Ganin haka Gwaggo ta dafa kansa tana faɗin, "Ah, haba Aliyu Gadanga, kusar yaƙi, soja mazan fama, ko filin daga an san takunka, makiya da abokan gaba ma tsoronka suke yi. Kaga saurayi na mamansa, kaga angon Azima." Saurin miƙewa yana dariyar dole Jabir ya taya shi. Hanyar bedroom ɗinsa ya nufa yana faɗin, "Sai da safe Goggo, please ki je ki kwanta, na san kin gaji da yawa." Ya faɗa yana faɗawa bedroom ɗin ransa a ɓace. Babu abin da ya ɓata masa rai sai kiransa da angon Azima da goggon ta yi, saboda ɓacin rai kamar ya kunduma zagi, amma sai ya tuna goggo ce, ai ita bai kamata a zage ta ba, uwa ce, uwa kuma tana da matuƙar muhimmanci, ballantana tasa da ta kasance ta musamman ce. Goggo bata yi gaddama ba, ta miƙe tana ma Jabir sai da safe. Ta san ko banza ya sako daga muguwar bakar zuciyar da ya hau. Bangaren ta koma tana yan waƙe-waƙen ta ko a jikinta, domin ita wannan aure ya yi mata daidai. Sai lokacin ma ta tuna da Azimar, wanda tun da rana da ta ce mata za ta gida ta yi wanka ta dawo, amma shiru bata dawo ba. Bata damu ba sanin halin Azima da rashin son mutane da hayaniya. Yanzu haka rashin sakewar ne yasa ta kin dawowa. Alwala Goggo ta yi, ta zo ta tada kabbarar sallah. Bayan ta sallame ne ta yi shafa'i da wuturi. Bayan nan kuma ta duƙufa tana roƙawa Aliyu fatan nasarar rayuwa kafin ta gangaro kan Allah ya yi wa auren nasu da Azima albarka. Ta tsawon lokaci sosai tana addu'o'i kafin ta kwanta zuciyarta fes. Ali yana shiga bedroom ɗinsa ya faɗa wanka. Ya rade a ciki bayan ya ɗauro alwala ya fito. Yana ɗaure da tawul a kwankwasonsa. Ɗaya kuma a kansa yana tsane ruwa. Da Jabir ya ci karo wanda ya ɗare-ɗare a lafiyayyen gadon da ya sha wani uban bedsheet. Kallo ɗaya ya yi masa ya kau da kai. A ransa yana faɗin, "Ɗan iska. Ba dan tsohon ɗan sandan nan ya yi min cikas ba, ai da yanzu ni ne akan gado ina biyan ladan kuɗi na." Ya faɗa yana wani rintsa ido kamar yana kallon tanadin da ya yi wa yau ɗin. Gaban dressing mirror ɗin da ke ɗakin ya isa ya buɗe wani lotion yana shafawa. Kallonsa Jabir ya yi sannan ya ce, "Haba, wai duk wannan shariyar ta mecece ne? Ba fa ni ba ne Kwamishina Ahmad Sidi na iya, ballantana ka huce a kaina. Kuma wallahi Azimar da kake kumburi dan ka aure ta ya san ta fi ni'imar taka komai. Kai in taƙaice maka bayani ma, ita ce matar rufin asirinka. Dan ta rufa maka lokacin da uban Ni'ima ya tona maka asiri. So ni ban ga abin damuwa ba idan ka yi duba da komai muƙaddari ne." Ya faɗa yana ‘yar dariya. Wani kallo Aliyu ya warga masa ta madubi bai ce masa komai ba. Ganin haka Jabir ya ƙara cewa, "Wallahi ta haɗa komai da kake buƙata a wajen mace, kuma na san kai ma ai kana ganin yarinyar ko? Gaskiya kana da sa'a." Wani takaici ne ya kulle Aliyu, bai san lokacin da ya waigo yana faɗin, "Na gode Shehu Jabiru da tunatarwa, amma dan Allah ka bani minti 5." Ya faɗa yana jan side drawer da ke gefen gado. Ya fito da wani memo da pen, ya yagi ɗaya ya ɗora zai fara rubutu. Jabir ya kalle shi ya ce, "Me za ka yi?" Ko kallonsa bai yi ba ya ce, "Sakinta zan yi." Kwalalo ido Jabir ya yi sannan ya ce, "What? Are you mad? Ka sake ta? Kai ɗan iska ne ashe baka da mutunci?" Ya faɗa yana kama baki. Wani dirty look Aliyu ya sakar masa sannan ya ce, "Ƙwarai kuwa, yo ai na ga kafi ni buƙatar ta, tunda har kana iya kwatanta tana da abin buƙata na more rayuwa, ga ta kuma she is cute ko? To kaga ai sai na sakar maka ita tun kafin ka fara tunanin binta da aure na akan ka ko?" Ya faɗa yana wani haɗe rai. Tsaki Jabir ya ja sannan ya ce, "Ikon Allah, banza kawai, sakarta mana, wa zai hana ka?" Ya faɗa yana hararsa. Dariyar yaƙi Aliyu ya yi sannan Ya ce, "Kai ne babban ɗan iska ai, idan ba ɗan iska ba gaban mijin mace ka hau siffanta ta, ai kai ne banza a jawo gara kawai." Yana faɗin, "Da Allah ware, kar ka ƙara kallon min mata, wallahi zan iya kashe mutum idan ya ƙara siffanta iyalina," ya faɗa cikin kakkausan murya yana wani buga ƙafa. Zabura Jabir yayi ya duro daga gadon yana faɗin, "Me kake takama da shi kaki? Kai malam, kamar yadda allura ke yawo a jikinka haka take yawo a jikina, to ko za mu gwada ne? Billahi lazim sai na ɓaran maka da haƙoran gaba. Ƙaryar banza kawai," yana faɗa yana hararsa fuska a haɗe. Bayan Aliyu ya ja yana faɗin, "Ai ka riga ka san ni ko?" Ya faɗa yana wucewa jikin wardrobe ɗin ɗakin yana ƙoƙarin buɗewa. Da harara Jabir ya raka shi yana faɗin, "Wallahi ma an cuci marainiyar Allah da aka haɗa ta da ɗan iskan soja kawai. Ai da ka tsaya ka ga yadda zan sauya maka kamanninka." Dariya Aliyun kawai yayi ya ce, "Sai ka je ka faɗa musu su kwance auren su aura maka, tunda na lura kana baƙin ciki ne." Ko kallonsa Jabir bai yi ba ya faɗa ban ɗaki yana ƙunƙuni yana faɗin zai zane Aliyu da daddaren nan. Shi ko yana jin sa ya masa banza, sai ma jallabiyarsa da ya zura ya shimfiɗa darduma ya tada sallah. Shi ko Jabir ko da ya fito daga wankan shi ma da alwalarsa sai ya tada sallah kawai. Kowa yana nashi, ko wajen kwanciya sai da suka raba hali har da ture-ture a gado kamar wasu yara. Dama haka Kaftin Aliyu da Kaftin Jabir suke matuƙar suka haɗu, kuma ba sa iya rabuwa da juna, ko cikin bariki suna tare, amma kuma kowanne yana jin kansa wai shi shege ne. A ɓangaren Na'ima kuwa cikin mawuyacin hali aka kai ta asibiti. Likitoci suka karɓe ta da gaggawa zuwa emergency. Sun ci bakar wahala sosai kafin su daidaita numfashinta domin jininta ya yi bala'in hawa. Ga zuciyarta ta buga sakamakon wani abu da ta ji wanda ya yi matuƙar razana ta, kuma zuciyarta ta firgita da abin. Yanzu koma dai menene, dole ne a yi ƙoƙarin magance mata matuƙar ana son rayuwarta ta daidaita. Bayanin da likita ya yi masu mami kenan da kwamishina, wanda tun da likita ke magana zufa ce ke keto masa, sai yanzu ne ya yi nadamar abin da ya aikata. Sam bai yi duba da halin da tilan ‘yarsa za ta tsinci kanta ba. Kawai yana hango kada ya ɓata rayuwar ‘yarsa ne da kuma zuri'arsu. Kallon mami ta yi tana tsiyayar da hawaye ta ce, "Ka ji ko? Ranka ya daɗe, ta yaya ma za a yi ka fara yanke wannan hukuncin ba tare da ka shawarce ni ba? Ni da ka kira ni da na faɗa maka za ka yi kuskure, domin Ni'ima ba za ta iya rayuwa babu Aliyu ba, tana mugun son sa. Ta riga da ta sallama ma kanta yau za ta zama matarsa, amma duk ka ruguza komai. Na shiga uku ni Jamila, ba ni da kowa sai ke Ni'ima. Tabbas ba zan zira ido ki shiga wani hali ba. Ni za ni gidan su Aliyu da kaina na roƙi mahaifiyarsa ya dawo ya aure ki," ta faɗa tana miƙewa. Da sauran kwamishina ya riƙo ta yana faɗin, "Maman Ni'ima, wai ina za ki je ne? Ki dawo, wannan ba mafita ba ce. In taƙaice miki labari ma, yanzu nan aka kira ni aka shaida min basu bar wajen nan ba sai da aka ɗaura auren Aliyu. Kin ga kenan ko kin je ba za su saurare ki ba." Kallonsa ta yi hawayenta na zuba ta ce, "Ka ji ko? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wake da ƙarfin gwiwar tunkarar Ni'ima da wannan maganar? Ni dai ba ni da shi wallahi, ba ni da shi, ba ni da shi," ta faɗa tana kuka lokaci ɗaya tana silalewa daga jikinsa. Rungume ta yayi yana bubbuga bayanta yana faɗin, "Ban yi tunanin haka ba, wallahi Sulaiman ne ya dage kan ba za a ɗaura auren ba sai dangin ubansa sun zo. Wallahi ko ni raina babu daɗi shine ya dage, kuma kin ga shine waliyinta, bai kamata na tsinka shi a cikin jama'a ba." Dago da kanta ta yi tana faɗin, "Ka tsinka shi mana, so what? Ba kai ba ne gaba da shi eh? Ai gashi nan ya zuga ka ka aikata abin da ya zo ya dame mu. An bar mu da wahalar zuciya da ta sarari. Wallahi sai Allah ya saka mana akan abin da ya yi mana, kuma haƙƙin Ni'ima ba zai taɓa barinsa ba." Ta faɗa tana fusge jikinsa, ta fito daga ofis ɗin tana share ƙwalla. Likita kuwa daman ficewa ya bar sa wurin. Dafe kansa kwamishina ya yi, kunyar duniya da nadama ta kama shi. Ita ko mami tana fita Munar ta taso tana faɗin, "Mami, ya jikin sweetheart?" ta faɗa cikin damuwa. Wani kallo mami ta watsa wa 'yan sandan da ke kare lafiyar kwamishina, lokaci ɗaya suka fashe. A da sun kasa kunne ne su ji mai za ta ce. Hannunta kawai mami ta kama suka koma suka zauna, sannan ta ce, "Komai ya dagule Munira. Dan likita ya gaya min cewa zuciyar Ni'ima ta yi rauni, gashi kuma jininta ya yi bala'in hawa. Ceto rayuwarta shine kawai a bata abin da take so." Dafe kai Munar ta yi sannan ta ce, "To mami, mai zai hana mu je gidan su soja mu gaya musu halin da take ciki, ko Allah zai sa ya taimaka ya aure ta a yanzu?" Girgiza kai mami ta yi ta ce, "Ai bakin alƙalami ya riga ya bushe Munira. Kuma dama an ce dama sau ɗaya take zuwa a rayuwa. Ko kin manta an tozarta su ne a gaban ɗimbin jama'a, kuma maganar da muke ma a yanzu ba su tashi taron ba sai da aka ɗaura auren Aliyu. Ta yaya kike ganin za su kalle mu idan muka je musu da wannan buƙatar? Ai bana Jin za mu samu kyakkyawan kallo saboda mu muka saki damar mu. Sun koyar da kai Munar ta yi tana sharar ƙwalla, ta kasa faɗin komai, kawai jinjina al'amarin take yi. Tana ayyana yadda Ni'ima za ta ƙara ji matuƙar ta ji sojanta ya yi aure. Mami kuwa tagumi ta zabga tana tunanin mafita. Shi ko kwamishina bai koma gida ba sai da aka kawo Ni'ima ɗaki na musamman domin hutu. Mami ta bi shi suka koma gida don ta taho mata da kayanta, sannan kuma ta saka masu aiki a yi musu girki ta tafi da shi. Azima kam bata yi sanyi da jikinta ba sai da ta gama dukkan ayyukanta na tsakar gida, sannan ta koma ta ɗora musu girki, tuwo da miyar kuka ta yi. Tana yi tana shiga tunanin yadda makomar rayuwarta take. Ita gani take yi kamar a mafarki, wai ita ce matar aure, matar auren ma mata ga yaya kaftin. Abin na bata mamaki matuƙa, amma sanin bata da wanda za ta faɗa ma damuwarta yasa ta ajiye komai a gefe ɗaya ta ci gaba da aikinta. Ramatu kuwa sau ɗaya ta leƙo waje ta gani ko Azima na aikinta. Samunta ta yi a lokacin ma tana talge, ƙwafa ta yi ta koma cikin ɗakinta tana zaginta ita da babanta tana faɗin kwaɗayayyu kawai, wata rana sai kwaɗayi ya kashe ku wallahi. Ita dai ko tak bata ce mata ba, saboda inda sabo ya ci a ce ta riga da ta saba da halin Inna Ramatu. Aziza kuwa ƙuryar ɗaki ta shige ta haye gado tana kuka janjan saboda baƙin ciki da kishi kamar ya kashe ta. Ga wani tsanar Azima da ya ƙara tasiri a ranta. Yanzu a ce ta yi shekara da shekaru tana rainon soyayyar yaya kaftin a ranta, ta wahala a kan sansa, ta gama tsara yadda za su gudanar da rayuwarsu, amma lokaci ɗaya mafarkinta ya tashi a banza. Ko da yaya kaftin zai aure Ni'ima ta yi kuka, amma zuciyarta bata kusa bugawa ba sai da ta ji an ce da Azima aka ɗaura aure. Bala'i, bata jin ko sama da ƙasa za su haɗe za ta iya bar ma Azima sojanta, domin ta yi alƙawarin matuƙar tana raye a gidan duniya sai ta auri yaya kaftin. Ko da hakan kuwa zai yi sanadiyyar salwantar rayuwarta ita da Azima, babu ruwanta, kanta kawai ta sani. Ko da Inna Ramatu ta shigo ta ganta tana kuka, idanunta sun yi jawur, ce mata ta yi kanta ne ke ciwo, jiki na rawa. Inna Ramatu ta ballo magani ta bata ta sha, ta koma ta kwanta lamo tana saƙa yadda za ta wargaza rayuwar Azima. Dan a yanzu ita ce wacce ta fi tsana akan kowa. Ana kiran sallar magariba, Azima ta kammala komai, ta zuzzuba wa kowa a muhallinsa, ta yi alwala ta shiga ɗaki ta kabbara sallah. Ta yi kenan ta ji sallamar Malam Lawan. Da hanzari ta fito daga ɗakin tana faɗin sani da zuwa baba. Kallonta yayi sanda take shimfiɗa masa tabarma a ƙofar ɗakin su. Bai yi magana ba sai da ya zauna sannan ya ce yauwa Azimatu diyar albarka. Kallon fuskar ta yayi ta sunkuyar da kanta sannan ta miƙe ta tafi randa ta ɗebo masa ruwa a cikin wani kofin silba. Ta zo ta ajiye sannan ta ƙara komawa ta gefensa ta zauna tana faɗin baba ga ruwa ka sha. Ta faɗa tana miƙa masa. Shi ko ya karɓa ya buɗe murfin ya kafa kai ya sha da yawa sannan ya ɗago ya miƙa mata ya ce alhamdulillah. Allah ya yi miki albarka Azima. Cikin jin daɗi ta amsa da amin baba. Bude masa tuwon ta yi ta zuba masa ruwa ya wanke hannu ya fara cin tuwon. Wanke hannunta ta yi ita ma ta saka hannu suna cin tuwon a tare, wanda dama ko ƙarfe nawa zai kai bai dawo ba. Azima ba ta iya cin abinci sai tare da shi. Ta riga da ta saba tun tana ƙarama. Inna Ramatu ta yi bala'in ta yi tsayar amma duk bata ci nasara ba. Ita ko Aziza abin na ci mata rai. Shi yasa take faɗin baban nasu ya fi son Azima. Kuma ai ba ƙarya bane, kowane uba yana son ɗa nagari mai hankali da nutsuwa da tarbiyya. Ta suka cinye tuwon nan sannan suka wanke hannuwansu. Baba kuwa sai santi yake yana yaba girkin Azima yana faɗin a'a kaga diyar albarka ta iya girki fa. Zan yi wa mijinki albishir da cewa ya gama yin dace in dai ta ɓangaren girki ne. Dariya take tana jin daɗin yadda baban nata yake yabanta. Tashi ta yi ta kwashe kwanukan ta kai kicin. Bakin rijiya ta nufa za ta jawo ruwa ya kwala mata kira yana faɗin bar zuba ruwan nan Azimatu, na hana ki zuwa bakin rijiya da daddare. Maza ki bari zo nan ki zauna kin ji, ina son mu yi magana da ke. Ya faɗa fuskar sa babu alamar wasa. Ganin haka yasa ta ajiye gugan ta zo ta zauna a kusa da shi tana faɗin babana gani. Kallanta yayi ya sauke ajiyar zuciya ya ce yanzu daga gidan Baba Ade nake, ta ce na gaishe ki. Washe baki Azima ta yi tana faɗin ƙawata kenan. Ina amsawa baba me ta baka ka kawo min? Yar dariya yayi mata yana faɗin bata bani komai ba sai gaisuwa. Ai ke ya kamata ki je ki kai mata ko? Daga nan suka yi shiru. Malam Lawan ya ɗan gyara zama sannan ya ce Azima. Ta ɗago ta amsa tana faɗin na'am baba. Ci gaba yayi da cewa ki yi haƙuri Azima, na yi miki katsalandan, na yanke miki hukunci ba tare da shawarar ki ba. Duk da ina da tabbacin na isa da ke, kuma ba za ki taɓa watsa min ƙasa a ido ba. Ɗagowa ta yi idonta ya cicciko da ƙwalla ta ce baba wace ce ni a gare ka? Malam Lawan ya ce ɗiyata ce ke. A Azima ta ce, "To me yasa kake cewa haka? Tun tasowa ta ban san kowa ba sai kai. Tun bayan rasuwar mahaifiyata baka bar ni nayi maraici ba, ka kula da ni, ka yi hidima da ni. Ni ko wace ce da ba zan zama baiwa a gare ka ba? Ko da fansar da ni kai zuwa wata masarautar domin bauta ba zan bijire maka ba. Ballantana dan ka ba da aure na ga yaya kaftan ɗaga goggo wacce ta kasance makofin uwa a gare ni. Kaga ko idan na bin umarninka ai na zama butulu kuma ban cika ya ba." Ta faɗa tana fashewa da kuka. Gaba ɗaya jikin Malam Lawan yayi sanyi, tausayi tare da ƙaunar ‘'yar tasa da girmama kaifin hankalin da suka taru suka yi masa yawa. Dafa kanta yayi wanda ta ci kwikwiye shi cikin hijabi tana kuka, yana faɗin, "Ke shiru Azima, dama na san ba za ki bijire min ba. Tashi ki je ɗaki ki kwanta, Allah ya yi miki albarka, Allah ya albarkace ki, ya albarkaci aurenki, kuma Allah ya ji kan mahaifiyarki Fatima da Rahama." Da Amina Amina Azima take amsawa tana share kwallata. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Muradin zuciya, shirin Whiteblood